أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء. إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, kamar yadda kuka gani a gurguje, wato na zauna ne saboda na yi wata gabatarwa takaitacciya, wanda sanin kanku ne ina zama in tattauna dangane da 'yan uwa 'yan ɗariƙa akan abubuwan da suke yi na ɗariƙa da kuma abubuwan da nake hangowa cikin littattafansu nake ganin cewa akwai matsala, akwai gyara, ba daidai ba ne. Wanda tabbas 'yan uwa 'yan ɗariƙa suna da haƙƙi su nemi su zauna da ni, ni kuma ina da haƙƙi na duba na ga cewa wanda zai zauna da ni za mu fahimci juna, ya dace na kula shi ko bai dace ba. Wato ba zan gane haka ba mutuƙar ba sanin mutum ne ba, wato irin ɗawainiya da ya yi a kan ilimi da tasowarsa da makarantun da ya yi da mustawa nasa, dole sai na jarraba. To saboda haka ne sai na sanya ƙa'ida, dukkanin wanda zai tattauna da ni ƙofa a buɗe take, amma yana da kyau na fahimci cewa tabbas za mu fahimci juna da shi, wanda hakan ba zan fahimci haka ba sai ta hanyar ɗan gabatar da wa'insu abubuwa, wanda insha Allahu yanzu za mu fara a gurguje. Wannan shi zai ba mu yuyuwar zama tare da ɗan uwa don fahimtar juna. Allah maɗaukacin sarki ka nuna mana daidai, Allah ka ba mu ikon fahimtar daidai da kuma aiki da daidai. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am Sheikh, kana ji na? Na'am, kana ji na ko?
Sheikh Malam Sani Alkanawi.
Na'am, ine ma fata alkhairi, barka da Alhamdulillah.
Ya himma, ya ƙoƙari. Masha Allah, barka da warhaka.
Yauwa, kamar yanda na ɗan yi gabatarwa, kamar yanda ka nema kana so ka zauna da ni, wanda na gaya ma cewa yana da kyau saboda na ga yiwuwar zamanmu da kai ko za mu fahimci juna, wanda na ce yana da kyau saboda jama'a su ne alƙalai. Wato ko da a ce ni kaina ban ga wannan yiwuwar zama da kai ba ko cancantar zama da kai, su ma alƙalai ne. Yauwa, yana da kyau su ji a gabansu, ni ma na ji daga gurinka. To
alhamdulillah. To
na'am, ina jin ka.
Aka maka.
Na'am. Assalamu alaikum. To ina ganin akwai matsalar network a wajensa. Farko ɗan uwa zan ɗan yi masa tambayoyi kamar haka idan ya hau insha Allahu. Tambaya ta farko, wanda yake da nufin istidlali, wani abubuwa yake. Assalamu alaikum rahmatullah. To ina ganin yana kira na, nima ina kiransa, amma to idan ɗan uwa yana gani na, to tsayan tsaya na gani to. Na'am, idan ya kira insha Allahu zai shigo yanzu haka. To ina da buƙatar in masa wa'insu tambayoyi, wato don na fahimci cewa idan muka zo tattaunawa za mu fahimci juna, ba za mu ringa abubuwa na rashin fahimta ba, wanda fatanmu dai Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, kuma wannan shine manufar. To na kira ka amma za mu gani. To.
Ina jin kira yake yi, shi yake ƙoƙarin kira na. To na fi so sai ya hau insha Allahu sai in masa tambayoyin, wato da zan fahimci cewa tabbas za mu iya tattaunawa da shi ko kuma ba za mu iya ba. Jama'a ku yi haƙuri. Yadda kuka ganni ni ɗin nan ƙofa a buɗe take, kuma sanin kanku ne nakan zo na yi karatu na buɗe nambar waya kowa ya kira. Wannan ba ni da matsala dangane da wanda zan tattauna da shi. Kawai fata na Allah ya fahimtar da mu gaskiya. To ina ƙoƙarin kiransa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Sheikh.
Aka rawa wai da ina kira bidiyo ne saboda a ganni kowa ya da kowa ya gani.
Eh to wannan ko da a ce ka kira bidiyo saboda ba a shi ne nake yin wannan ba, ba za a ganka live ba. Sai dai ni ne zan ganka live.
Ok, ba za a ganni ba?
Eh, sai dai ni ne zan ganka live saboda a wata waya nake kiran ka.
Ok, ba su ganni ba, ba za ka nuna wa duniya. To shikenan, to kana jina?
Eh, na'am.
Kana jina?
Eh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kana jina?
Eh, abin da ke faruwa kamar yanda wannan zama ina fahimtar nawa ne ko saboda ni nace a yi shi, to kaga ni zan faɗi yawwa.
A na sosai ma kuwa, sosai ma kuwa naka ne, fejin ka ne ba.
Yawwa, to don haka yanzu in a'a ba wai feji na ba ne, wato ni na nemi a yi shi ko?
A fejin ka ne aka rama kallahu.
A'a, ni na nemi wannan ɗan gabatarwa a yi, ko ba haka ba ne? Da ka nemi za ka tattauna da ni.
Shine wannan zaman naka ne nace, kuma fejin ka ne ko ba fejin ka ba ne ba?
To ba matsala insha Allahu, ba feji na ba ne, fejin malami na ne. To a gurguje ɗan uwa kamar yanda
A to ai uwa fejin ka ne, kace da fejin yan Tijjaniya uwa fejin ka, barantana ma fejin malamin ka?
to ba matsala, to insha Allahu a gurguje saboda wannan ɗin ƙuracewar lokaci. Saboda ina so ne na ga yiwuwar zamanmu kuma shin za mu fahimci juna. A karatu da ɗan uwa kai na san kai a'a da ka tsaya mana ba matsala, ka yi haƙuri.
Na'am. To na'am. To aka rama kallahu. To
Duk abubuwa ne
ai dole sai ka bani dama na yi magana.
to shikenan na to eh shikenan shikenan, to ina jin ka.
Kana jina? Kana jina? Kaga dai a ka'ida idan magana za mu yi ta abin da ya shafi ilimi da kuma fahimtar juna a tsakanina da kai.
Na'am.
To babu shakka dole sai mun yi amfani da ilimi a cikin mu'amalolinmu, kuma ba zai yiwu a misali a ce a misali ni na zo da ka'ida tawa ni kaɗai na taɓa zuwa da irin wannan ka'idar ba, kuma a ce a misali ita za a bi.
Na'am.
Majority in ji Bature ya ce carry the vote. Don haka ni abin da nake so da kai aka rama lawo. Zaman mu da kai a nan, kai ka san ba za ka fahimce ni ba, ba zan fahimce ka ba, domin a kowace iriyar tattaunawa ana buƙatar alƙali a cikinta.
Wannan fa ba wai tattaunawa ba ne tsakanin ni da kai, ba wai tattaunawa ba ne.
To kai ka san yanzu wannan ba muhadasa ba ce?
A'a, kana ji, in baka fahimce inda a ce ka banni na yi magana.
Introduction a misali.
A'a, ba haka ba ne, inda da ka banni na yi abin da za ka fahimci inda na dosa, jama'a ma za su fahimta.
To ni abin da nake so in tambaya a nan, gani nan, abin da nake so in tambaya a nan aka rama lawo. Wannan ka'ida ce ta tattaunawa a misali idan za ku tattauna da mutum dole sai ka san mustawarsa. Wannan abin da kake nufi a nan kana so ka tabbatarwa da duniya cewa wanda kuka samu saɓani a tsakaninku da Tijjanawa, aka fito aka ce da kai ka ba da go ahead kai fixing out na topic, a samu pejin da za a je a tattauna duniya ta kalla tare da alƙalin da zai alƙalanci akan wannan lamarin.
Na'am.
Kace kai sai ka fara zama da mutumin nan da ya faɗi wannan maganar. Ta yaya za a ce sai ka san mustawarsa tukuna? Wato idan ka bincike ka kwankwace sai kuma ka ce a fito a yaƙi.
Da Allah wanda yake kira, da Allah da Allah
Wannan shine abin da kake nufi akan mukallahu.
yawa, da Allah wanda yake kira da Allah ya daina kira. To assalamu alaikum Malam Yahaya.
Na'am, akara makallahu a Sheikh Malam Sani Alkanawi.
Ina jin idan ban manta ba sunanka Malam Yahaya Assankawi ko? To
Yaya Sahabi At-Tuhami As-Sankawi.
yawwa, to abin da ke faruwa kana ji, manufar yin wannan zama shine ai yanzu idan jama'a suka ji ka sannan daga baya na zo na ce ai ni Ba zan zauna da kai ba saboda na ƙwanƙwashe ka, na ji kafi ƙarfi na. Ai su alƙalai ne, sun san na ji tsoro kenan. Amma yanzu idan kana ji, idan nema assalamu alaikum.
To alhamdulillah, to kana jina, to a maganar ka ta farko da kai kace ka yi wannan ne domin ka san mustawa shi wanda za ku zauna da shi.
Ya cancanta ko bai cancanta ba?
To kaga ba a buƙatar dan za ka zauna da ni akan wata matsala wacce kai ka fito kake cewa a fito a kare, ko kuma ga kaza da kaza a littattafanku ba daidai ba ne, har kake creating na program, ake kiranka, ake waye. A gari ɗaya fa muke ni da kai fa aka rama lawo.
To
Na nemi ko ka bani dama in zo mu zauna a zahirance, duniya ta kalle mu, a ɗauke mu hoto, ko kuma ka nema mana wani feji wanda za ka yi fixing out na topic, ko kuma a ka'ida ma ni da na neme ka, ni ya kamata in ce da kai ka ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, to kaza da kazan da ka faɗa ba haka ba ne, ka fito ni zan ba wa wannan abin kariya. Amma na fito na ce da kai ga yacce za a yi, kace kai ka'ida ce irin taka wacce kai ka kirkire ta, ba a taɓa kirkira irin wannan ka'ida ba, kace taka ce.
assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To kuma ta yaya za a yanzu a misali ka fahimce ni in fahimce ka?
Assalamu alaikum.
Yanzu kaddara a ce irin wannan zaman da za mu yi, akwai wani wanda yake alƙali ne ko wasu kudatu wanda za su dinga kwaba ko kuma dakatar da kai ko su dakatar da ni, ko kuma su shigar da wani abu wanda zai iya zama understanding a tsakanina da kai, to da zama zai yi. Amma ta yaya haka kurin ka ce to yanzu a misali wannan an zo an yi introduction kuma an tashi an tafi wani page, me ya amfanin shi wannan zaman da za a yi? Babu fa'ida.
To assalamu alaikum. Shi yasa da ka banni na faɗi hikimar yinsa, da tuni zaka fahimce ni, kuma ina jin zaka goyi baya kai ma. Shi yasa wato rashin a'a, gwara dai ka banni ne bayani, gwara dai.
Ai ina ga babu wata, saboda ai hikimar ƙwaya ɗaya ce, ya ka ji, hikimar ƙwaya ɗaya ce, ya ka ji, hikimar ƙwaya ɗaya ce, saboda kai abin da kake so kana son ka san mustawan karatuna, wannan shine abin da kake so.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gwara ka banni ne bayani. Malam Yahaya. A'a, a'a, wala ba haka ba ne. Tsaya mana ka ji. To ai da ka banni na yi bayani shine. Ka banni in yi bayani.
To ai to wanne irin bayani za a yi a misali yanzu, a misali idan na ce da kai Alkanawi ina so za mu yi muƙabala ni da kai, a misali na ce ina so za mu yi muƙabala, me ake cewa muƙabala?
Yawa. To ai kana ji. Dole ai kana ji, dole kai yanzu kowa ne ya ce zai yi muƙabala da kai zaka yadda.
Eh,
Kai kowa ne, kowaye kawai in ya ce ma zaka, a'a, kowaye kai zaka yadda.
a to kana jina, kana jina,
Shi yasa wallahi da ka bari, kana ji, muna ɓata kanmu lokaci, zan sauka daga live.
ni a yanayin yadda kake, ni a yanayin yadda kake cika baki, kake yin ihada, kake cewa kai kowaye za ka iya ƙalubalantarsa kuma za ka iya fuskantarsa. Idan ni ne nake irin wannan, to kowaye ya zo min, wallahi azimu ba zan taɓa yin giving up ba, zan fuskance shi kamar yadda ya neme ni a Toronto.
To assalamu alaikum.
Saboda ai kaga yanzu idan ka duba a misali Alkanawi, duk karatun nan da za mu yi fa ka riga ka fahimce shi, kana da ayoyi da hadisai da waye waye da zaka ba da kariya, tunda matsala ce ta abin da ya shafi ilimi.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi.
Idan ma a misali ni jahili ne, ba ni da ilimin, ba ni da waye, aka zauna wa zai ji kunya? Ni ne dai zan ji kunya. Faqidu shay'in ai la yuqdihi.
To ka gama, ina so ka gama.
Kuma alƙalai wanda za su ji mu ai suna jin mu. Don haka wannan matsala kawai ƙwaya ɗaya ce.
Eh to na'am.
Alkanawi ya yadda su zauna da Yahaya za a yi muƙabala. Yahaya zai iya faɗar abubuwa da Alkanawi ya faɗa, ko kuma idan shi yake ganin shi zai amfani da wannan damar, to ya ce kaza da kaza, ya fito a zauna, ka an ce kaza da kaza da kaza, ko Shehu Tijjani ya ce kaza, ko Shehu Ibrahim ya ce kaza, ko wani shehi a ɗariƙar Tijjaniya ya ce kaza. A fito a zauna akan wannan matsalar. Kawai shine, amma maganar ka ce wai dole sai ka zauna ka kwankwashe ni tukunna, wannan ba ka'ida bace ta tattauna kwata kwata, ba a taɓa yin tattauna da irin wannan din ba.
Malam Yahaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To
Hasali ma Alkanawi ku ne kuke fitowa kuke cewa Abdul Jabbari shine yake kawo irin waɗannan ka'idojin wanda ba ta ɗaya daga cikin ka'idoji na tattaunawa.
To ka gama, zaka ban dama ni ma ne magana, ka gama ko za ƙarasa?
Eh, ina jin ka. In ka kawo maganar da dole sai na yi interfering, kaga dole zan yi interfering.
A to ni na fi so da ka gama tsaf, ni ma sai ne nawa. Ka gama tsaf san buran sama baki.
To ai shi sa na gaya ma, shi sa na gaya ma dole maganar ai ba za ta yi a tsakanina da kai ba kurin, dole sai tare da ƙudatu.
To assalamu alaikum.
Maganar ba za ta yi a tsakanina da kai ba.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Idan za mu tattauna, da me za ka kafa hujja?
Da me zan kafa hujja?
Eh.
Na?
Eh, da me hujjarka idan za mu tattauna?
A ka'ida da me ake kafa hujja?
A'a, ai shine nace meye hujjarka?
Ni dai abin da na sani, ana kafa hujja ne da Alƙur'ani ko da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma da ijma'i.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malaman usulu kuma suka ce idan aka rasa hadisi ko aka rasa Qur'ani ko aka rasa ijma'i, za a iya yin amfani da dalili aqali.
To assalamu alaikum, din na ji. To Malam Yahaya, to wannan Malam Yahaya, wa'annan abubuwan su nake so wato mu fahimci a nan, ni na fahimce ka.
Na'am. Na'am.
Inda ka banni da akan yanda shin zai yiwu mu fahimci juna yayin da ka zo kana kafa min dalili da Alƙur'ani ko da hadisi, wannan hanyar nake so na sani game da kai kawai. Shi yasa ai nace ma ba wannan ba ne.
To kaga a nan
Assalamu alaikum.
manufarka tana nuna kamar za ka yi min imtihani, wanda kuma kai ba malami na ba ne. A kadamin da muke kai, kana kadami ne na ɗalibin ilimi, ina kadami na ɗalibin ilimi.
Assalamu alaikum.
Za mu yi challenging ɗin juna ne a ɓangaren ilimi domin mu ƙara wa juna fahimta.
Assalamu alaikum. Malam Yahaya.
Kaga baka buƙatar dole sai ka san abin da yake tare da ni. Iyakaci dai ni Alkanawi ina criticizing na wani malami a Tijjaniya da ya faɗi magana kaza da kaza.
A ba wai dalilin ka ba. Malam Yahaya, ina jin ko dai zan tashi ne.
Yaya ka fito ka kare wannan maganar da hadisi ko da Alƙur'ani ko da ijma'i ko kuma da kiyasi, wanda malamai suka ce idan an auna an ga ya ɗauko hanyar da ta daidai da Alƙur'ani da hadisi, to za a iya karɓar sa.
Assalamu alaikum.
Abin da kawai ya kamata ka ce da ni, amma ba wai ka ce wai kai you are just interrogating me.
To assalamu alaikum.
To ta yaya za ka yi interrogating ina alhali kuma kai ba malami na ba ne? Ba fa jarabawa ka fito kai mun ba fa.
To assalamu alaikum.
Kana kalubalanta ta, ina kalubalantar ka ne, kuma ba mu zo kan kadamin da za a yakan ba. Yanzu shi wannan da kuka yi muƙabala da shi, ba creating ɗin abubuwa aka dinka yi ba ana announcing.
Assalamu alaikum.
Ai duniya ta sani, a zo a yi abin publicly, ko kuma ka ce da ni a'a kai a guri kaza nake so ka zo mu yi muƙabala tun da a gari ɗaya muke.
Malam Yahaya. Malam Yahaya, in dai ba za ka banni na yi magana ba. In dai ba za ka banni na yi magana ba zan sauka.
Kaga sai a zo a zauna.
Jama'a suna muna ɓata musu lokaci. In dai ba za ka banni na yi magana ba zan sauka. Idan kuma za ka banni na yi magana.
Ba magana ce ta ba zan barka kai magana ba. Ai magana ɗaya ce, Alkanawi.
A to ina
Duk maganar da za ka yi tana fassara maganar da ka fara yi ne a farko.
to ba matsala, amma dai ka banni dai na yi magana.
Magana ce.
In ba za ka banni ba shine zan ƙyale ka in sauka kawai.
Shi ta na gaya ma dole wannan zaman namu dole ba zai yi ba sai da ƙudatu. Idan da ƙudatu ka zauna in zauna, a baka minti 10 a bani minti 10, ko a baka minti kaza a bani minti kaza, ba za ka yi min interfering ba, ba zan yi ma interfering ba. A nan waɗanda suke ma'abota hankali da ilimi za su fahimci
To ai ni na ce ma assalamu alaikum.
wane ne yake ɗauke da Ƙur'ani da hadisi da ya kawo.
To assalamu alaikum.
Kawai wannan shine.
Ni na ce
A nan za a tabbatar da mutumin da yake ɗalibin ilimi wanda ya zauna a gaban malamai ya karatu da kuma wanda shi mustarisata ne.
to assalamu alaikum. Ai na ce ma ni zan yi adalci duk da babu wani alƙali. Ni zan baka kai magana, wallahi ba zan sa ma baki ba, zan duba ma time ka gama tsaf, wallahi ba zan ce komai ba.
Wallahi
Sai dai kai in zaka saba amma
ai hakan ba za ta ba, ai hakan ba za ta taɓa yiwuwa kai ka ce wai kai za ka yi wa kanka alƙalanci ba. To in haka ne ni ma zan iya yi wa kaina alƙalanci kenan.
to i tsaya, to kai yanzu i mana.
Ai haka ne, kamar yadda kake ganin za ka iya yi wa kanka alƙalanci, ni ma zan iya yi wa kaina alƙalanci.
Na yafe ma. To shikenan, na yafe, kai yanzu kai yi alƙalancin.
Ni ban yadda ba, amma wannan abu ne da aka da agreement. Na yarda da cewa wannan mutum da muka sa shi a matsayin alƙali na aminta da shi.
Kai yanzu ka yi alƙalancin, na yafe. To na yafe, kai yanzu kai.
Duk hukuncin da ya zo da shi zan karɓe shi. Sai dai idan ya zo da son rai, ma'abota sauraro su za su yi mana hukunci.
To assalamu alaikum, ina ganin Malam Yahaya.
Kai ma ka aminta da haka.
Ina ganin Malam Yahaya zan sauke ka, zan yi bayanin dalilin da ya sa.
To don haka babu wani maganar korafi. Amma maganar wai ni da kai za mu tattauna, ka ce wai kai za ka yi adalci, wai ni kai za ka yi hukunci, ni zan yi hukunci, wannan hukuncin ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma kai ka san wannan ba ka'ida ce ta tattaunawa ba.
To assalamu alaikum. Abin da yake faruwa in yawa in dai baka banni na yi bayani ba, to wallahi kamata in ni kai assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ai Alkanawi, bayanin da za ka yi gabaki ɗaya na gaya ma maganar da kai a farko ta tabbatar da abin da kake nufi. Hadafinka kawai kana so ne ka kwankwasa ni ka ji yaya yanayin tafiya ta take, idan irin wanda zai iya dandake ka ne ya markaɗe ka, ka samu ka zille. Idan kuma
A to idan na zille ai jama'a suna kallo.
to ka samu ka fito a yi saboda ka fita kansa.
Assalamu alaikum.
Wannan shine abin da yake da akwai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai idan yanzu na ƙwanƙwasa kaɗin da kake faɗi sai na ji cewa wanda zan zille ne, in na zille yanzu ai na ji kunya, dan jama'a za su ce tsoro na ji, saboda sun ji maganganunka na ilimi ne. Idan kuma suka ji ba na ilimi ba ne, yanzu in na zauna ma da kai cewa za su yi bai ma kamata ba, su za su yi alƙalanci, yanzu kai ba ruwanka da ni, shi yasa ka banni kakkai.
To ai A ya za ka ce ba ruwana da kai alhali ni na gayyace ka a yi muƙabala, wanda a yanda kake takamar cewa ɗan nizamiya ne kai, haka ni ma nake takamar cewa ɗan nizamiya ne.
Yau wato shine yau wato shine nake so ai mu jarraba.
Alkanawi,
To wannan nizamiya din nake so mu jarraba yanzu, in jarraba ni da kai, saboda in ga cewa za mu fahimci juna ko ba za mu fahimta ba.
zan zauna da kai ka ce wai za ka yi min imtihani da wannan fa ko da haba sau nawa to ina kiran ka kana yin wannan din.
Assalamu alaikum. Kuma kana ji, idan da tsoro nake kaga.
Kana yin ka kira ka ce ga Alkanawi, kada ka manta fa ƙarshen kiran da kai mun fa kana program fa, ina cikin shu'uni ma ka kirawo ni a waya kake cewa gashi kana faɗar maganganun malaman mu inda suka saba, sun yi kaza da kaza, mu fito mu bawa abin kariya. Har na nuna ma a lokacin bana cikin tranquility, sai ka ce ai ba ni da hujjar da zan bawa abin kariya ne. To yanzu ga ni na fito idan duniya na ce ni Yahaya Sahabi At-Tuhami As-Sankawi, Alkanawi yayi mana fixing out na topic, ya faɗi pejin da yake so na je ni da shi mu tattauna, ko kuma tunda muna gari ɗaya ya faɗa mun inda za mu yi meeting point a je a haɗu kyamarori su haska mu mu yi muƙabala ni da shi. Wannan shine kawai. Amma maganar wai kai ƙirji kai ka kwankwasa ni kai waye da waye, wannan kwata-kwata baya ɗaya daga cikin ashirat na tattaunawa.
To
Idan ma shine a ranka to kawai ka hakura, amma maganar wannan wallahi alazimi baka da evidences, baka da dalilin da zaka ce wai sai ka kwankwasa ni tukunna ka fahimce ni. Ba zai yiwu ba Alkanawi, sharadi ba ne.
assalamu alaikum.
Kuma kai ma ka faɗa ka ce wannan ka'ida ce irin taka.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka gani da a ce ni na neme ka sai ka ce gaskiya ba za ka tattauna da ni ba sai ka fahimci cewa ni ɗin jahili ne ko ba jahili ba. Ni ɗin ya kamata ka saurare ni, wallahi zan baka dama ka yi min wannan abin, kuma a shirye nake da in baka amsa. Sai dai in na shi yasa fa na zo da kai live saboda jama'a su yi alƙalanci.
Alkanawi, salamu alaikum.
Shi yasa ina ganin kawai za mu sauka, za mu sauka, za mu sauka, ina ganin za mu sauka.
Ka kana jina? Ka san dalilin da yasa na yi haka?
Abin da yasa ka ji na dalilin da yasa wallahi na zo da kai nan, ka san ko meye baka sani ba, da ka banni na yi bayani da tuni an gane. Dalili shine kamar yanda ka yi bayani ka ce wato da Alƙur'ani za ka kafa hujja, da hadisi za ka kafa hujja, da ijma'i za ka kafa hujja, ka ce da ƙiyasi.
Ka san dalilin?
To ina so na fahimci cewa ba wai topic ba ne ba fa na ɗauka cewa akan kaza za mu tattauna na ɗariƙa. A'a, ina so ne na ga cewa ka san yanda ake kafa hujja da Alƙur'anin, ka san yanda ake kafa hujja da hadisin, ka san yanda ake kafa hujja da ijma'in.
Na. Salamu alaikum.
Kawai shine abin da na zo na yi a nan.
Salamu alaikum.
To ina jin ka, ina jin ka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, ina jin ka.
Assalamu alaikum.
Ina jin ka fa.
Wato abin da yake faruwa Alkanawi, akwai mutumin da za a iya bashi irin wannan damar da ka nema, amma kai a matsayinka na babban Gwaska wanda har ka kai kadamin da za ka fito ka yi ihada a cikin ilimi, ka ce kai babu wani mutumin da ba za ka iya fuskanta ba.
To assalamu alaikum.
To,
Ai Malam Yahaya kana ji?
shi sa ne ma wannan idrakin.
Eh to
Idan kuma kana ganin wannan isar da ka faɗa ka isa, to dan girman zatin Allah ka bani iko mu zauna, ba magana wai ka kwankwasa ni. In ka ce sai ka kwankwasa ni to baka nemi ayi muƙabala ba.
zan yi ma tambaya. Assalamu alaikum, zan ma tambaya dan girman Allah kuma ka ba da amsa.
Na'am.
Idan na zauna ina shiri akan yan ɗariƙa, kana bugowa ko baka bugowa?
Ina bugowa.
To kuma ni ne nake cewa duk wanda zai bugo kowaye shi ai ya bugo, ko ba haka ba ne?
Sosai ma kuwa.
Yawwa, to kaga kenan wannan dan haka buɗe waya da ne kake kira kowa ya kirawo. To kai ni abin da ni na yi sadaka da shi kenan.
Na'am.
Zan zo in tattauna akan qadiyya naku, in buɗe waya kowaye ya kira, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba. Wani ma na zauna ma ya zage ni ina ji, jama'a suna ji. Wani ma ya soke ni, wani ma ya aibata ni, amma haka nake zama ina ji na yi haƙuri. To kai kuma yanzu sai ka zo ka nemi wani abu wanda ba ni na neme shi ba, kai ne ka nema, kace kana so ka yi muƙabala da ni.
Alkanawi,
To kawai ban san ka ba, kawai sai in je in ce wai zan tattauna da kai.
me isa ba za ka yi shaja'a irin ta malaminka Malam Musa ba, wanda shi
Buzan ba, buzan ba to ni.
Fuja'atan zai iya kiran ka a waya, ya kira ka a waya, haka fa kuke yi fa. Sai kun yi ba tukunna, sai ku kirawo mutum ku ce da shi kaza da kaza, wai ya fito a yi muƙabala. Ko irin yan shi'a, musamman yan shi'a da kuka raina, za ku kirawo su a waya ku ce ai kaza da kaza. Fuja'atan za ku kira ɗan shi'a ku tsiye shi, ai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, sai kun gama nazarin ku gaba ɗaya. Amma kai da ka jima kana nazari akan abin da kake nazari a kansa, wai an kira Alkanawi, akwai mutane da yawa fa wanda suka neme ka muƙabala fa kake.
A to kowa kai kanka ai ba da kowa zaka zauna ba, in dai zaka yi wa kanka adalci. Wallahi akwai wanda in ka zauna da shi tozartar da ilimi kai. Wallahi kai kanka na sani.
Ai dan tsaya mana. Misali yanzu a misali Alkanawi, kamar yadda na faɗa a misali, akwai mutumin da dama kai ka san maganar zama a tsakanin kai da shi a misali bai kamata ba, musamman misali ai akwai mutanen da kuna da misunderstanding a tsakanin kai da su.
Kowa in ya neme ka kai zaka zauna. To ni yanzu ban san ka ba. To ni yanzu ban san ka ba, ina so ni yanzu ban san ka ba gaskiya, ina so in tantance.
Yanzu a Tijjaniya akwai mutumin da a Tijjaniya akwai mutumin da za ka inviting ɗinsa ku zauna ba zai yadda ba. Akwai wanda da zai inviting ɗinka ku zauna ba zai yadda ba, kuma kai ma ka san haka.
To ni yanzu ban san ka ba, ina so in ga cancantar ka. Ka cancanta ka nemi ka zauna da ni ko ka cancanta ba?
Adana a cikin almajiran Shehu Tijjani, na ji kana ta cika baki kana kambama kanka kai kaza da kaza za ka iya zama da kowa. Na ce to ga wani ɗan miɗiɗin almajiri a cikin almajiran Shehu Tijjani ya fito yana so ya zo ya bawa waɗannan maganganun da ake magana na sufaye, wanda kai baka ɗanɗani wannan a ilimin na sufaye ba, ka zo kake ƙoƙarin ka rusa wannan ilimin, alhali kuma hadisai da ayoyi sun tabbatar da wannan ilimin.
To ina ganin assalamu alaikum.
Nake so in tabbatar maka da haka. Wannan shine kawai mafahumul mukhalafa.
Ina ganin Malam Yaya, ina ganin wa Malam Yaya zan da ya bakka kai yanzu.
Amma idan kana ganin kai wani hanyar da ka ɗauko wacce ba ta tattauna wannan to fa lillahi alhamdu, sai mu hakura kuma sai ka daina cika wa mutane baki.
Assalamu alaikum. To assalamu alaikum.
Amma maganar ka zo min da wani kaza da kaza da kaza, wallahi ba zan karɓa ba.
To ba matsala, yanzu dai zan bakka akan idan na yi shiri, in na ɗauko nan wata ƙadiyya taku ina tattaunawa, kana da right ka bugo yanda ka saba ka bugo. Yanzu zan bakka a matsayin cewa yauwa.
To ba komai insha Allah.
Amma yanzu dai tabbas na ga abin da ka ce.
Allah ya datar da mu.
Eh, amma da gaskiya ban taɓa zata cewa yanda kake faɗi kai ɗan aini zamiya ne kaza kaza. Wallahi abubuwan da zan zo ma da su ƙila ka san su, kuma tsaya ka ji da in gaya masu, kuma su ne za su sa in ga yiwuwar zama da kai. Da ka bari na gaya ma tintini. Farko ya na so in ma tambaya, tsaya mana ka ji, tsaya ka ji mana, ka tsaya in gaya ma.
Ai ba za ka tabbatarwa ba a misali. Yanzu misali a Kanawi kuma a ce yanzu ka yi magana akan Shehu Tijjani kuma kana ganin kai a matsayinka na mutumin da yake a Kano, wannan maganar da ake a matsayinka na ɗalibin ilimi kafirci ce wannan maganar.
Wallahi ba akan Shehu Tijjani zan ma magana ba. Ba akan Shehu Tijjani.
Kai dan Allah dan Annabi, yanzu idan ka fito ka zauna da ni a matsayina na wanda nake kan wannan tafiyar, tunda ka ce maganar Shehu Tijjani ka faɗi magana a misali ka ce kafirci ce, ni kuma ina kan wannan tafiyar, to menene sunana?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni sunana kafiri. A matsayinka kai kuma na mujahidi, kamata ai ka zo ka zauna da mutumin nan da ake tunanin kafiri ne, ka nuna masa kafircinsa ko kuma shi ya nuna maka kuskure.
To assalamu alaikum.
Wannan shine. Amma maganar wai wai sai ka fara zaunawa da ni tukunna, yaya na yanayin yanda nake zan iya ba da kariyan ma ko ba zan iya, wannan ba sharaɗi ba ne.
Kai illata da kai, ina ganin ina ganin ni malaya zan bakka, zan yi sauke ka malaya.
Kuma kai ma ka faɗa ƙa'ida ce irin taka wanda a dama kace ƙa'ida ce wacce.
Ba matsala malaya, ina ganin zan yi sauke ka. To abin da ke faruwa shine ƴan uwa ku yi haƙuri, ni na katse shi kamar yadda kuka ga shi ya neme ni. Tabbas shi ya neme ni, wato ya ce in zo mu yi muƙabala da shi. Wato da ya yi min message, ina jin ta WhatsApp ya yi min, ya ce in fito, wato zai yi muƙabala da ni. To sanda ya ce zai yi muƙabala da ni, ya ce ya ayyana wa'insu pages haka, ya ce uwa Ƙibla FM, ya ce ko Sarki Zaki haka ya ce. To gaskiya ne na ce masa in na ce ba zan yi muƙabala da kai ba, ban muku adalci ba. Na ce saboda ina fito da littattafanku na karanta in ce wannan kuskure ne, ya saba shari'a, ku kuna da haƙƙi ku kare. Da haka in wani ya fito ya ce zai zauna zani in ce a'a, to ban yi adalci ba. Haka na ce masa. Ai na ce don haka ba zan ce ba zan zauna da kai ba. Na ce amma kana ji ina da sharuɗa. Na ce ka ganni ni Ahlus sunna ne, muna da ƙa'ida.
Na janyo masa baitin Imam al-Qahtani a cikin nuniya nasa inda yake cewa nazir adiban munsifan laka aqilan wansif wa anta bihasbi ma tarayani. Yace kayi tattaunawa da munsifan wanda yake mai adalci, laka aqilan, nazir adiban mai ladabi, munsifan laka aqilan wanda zai ma adalci kuma mai hankali. Sai ya ce wansif wa anta bihasbi ma tarayani, kai ma kai masa adalci da gwargwadon abin da kake gani. Nace da haka akwai adabul munazara, ce dole zan zo da kai live, jama'a suna gani, wanda idan na jika cewa ka cancanta, wallahi ba zan ce wai ko za ka ƙure ni ko me. Allah ya bayyana gaskiya ta hanyar ka sai me, in dai dan Allah nake, sai me ka ƙure ni, sai me. In ka tambaya na ce ban sani ba, shin na kaskanta ne ban kaskanta ba? Ga mai hankali kenan. Da haka bani da wannan matsala, haka na ce masa bani da wannan matsala. In ce amma mu zo da kai live, ba don komai ba. Na ce a tafiyan mu akwai ƴan uwa waɗanda suke ganin waɗansu abubuwan da muke ba sa kamata, kuma suna da haƙƙi, saboda a ganin su mu ɗalibai ne, mu gaba da su a sunna. To in suka ga mun zo mun zauna da wani kuma suka ga a'a ba tsaran mu ba ne, sukan ji damuwa. Ko suka ga mun zauna da wanda idan ya tashi zagin mu zai ya ringa, suna jin damuwa. Da haka suna da haƙƙi su ma mu kiyaye musu ƙiman mu. Tabbas ba da kowa ake zama ba, sai da wanda ya cancanta. Me ya cancanta? Mutum ya zamanto yana da hasila. Malam Yahaya ina ganin shakkar tambayoyin yake, kuma wannan ba topic ba ne kwata-kwata. A'a, yanda na tambaye shi da me zai kafa hujja, ya ce da Alƙur'ani da hadisi. To ina so in sani ya iya kafa hujja da Alƙur'anin ko ya iya kafa hujja da hadisi? Ba zai iya kafa hujja da Alƙur'ani da hadisi ba sai yana da ilimin usulul fiqh. Wannan na so in masa wannan tambayar. In ya zo zai yi istidlali da aya, in ya ɗauko aya dole akwai wajhul istidlal, dole akwai wajhul istidlal, dole akwai. Kamar a misali akwai ƙa'ida na malaman tafsiri da suke da ita, shine alqawl alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Wannan akwai wajhul istidlal da aka duba aka rinjayar da wata aya daga cikin tafsiran malamai, aka rinjayar da wani ƙauli, wani magana saboda wannan ƙa'idar da kuma akwai wajhul istidlal a cikin ayar, kamar faɗin Allah: awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma. Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Malamai sun yi zantuka da yawa gurin fassarar wannan ayar. Wayan suka ce fataqna samaa bil ghaithi wal arda bin nabati. Wannan zancen Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirinsa ya rinjayar, saboda akwai wajhul istidlal a cikin ayar, wanda waɗanda suka yi wannan ƙaulin suna da zance mai ƙarfi, kuma malamai suna da ƙa'ida alƙaulu alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Zancen da siyaqi na zancen, tsarin zancen, yanayin zancen, aka samu wata gaba, wata alama wacce ta ƙarfafa wani zance daga cikin zantuka da malamai suka yi da yawa, sai aka samu wata gaba siyaƙin zancen yana ƙarfafa wannan zancen, to za a rinjayar da wannan zancen ne akan wanda ya saba masa. Suka ce fataqna samaa bil ghaisi fa fataqnahu ma, suka ce fataqna samaa bil ghaisi wal arda bin nabati, saboda Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Allah ya ambaci alma, dan haka fataqna samaa bil ghaisi bil matar kenan. Kaga suka rinja, to akwai wajhul istidlal.
Sa'annan kuma akwai maratibu dilala ko maratibu dalala, wanda dole ne wanda zan tattauna da shi sai ya sani. Yanzu akwai wani wanda ya taɓa zuwa nan live, wanda ya zo ya janyo wani hadisi kan ƙadiyyar da na tattauna ta Prof Makari, na hadisin da wani mutum ya ce, ya Rasulallah, ara'aita law ja'a rajulun yuridu akhdha mali, ya ce la tu'tihi, hadda ya ce ara'aita law qatalani kaza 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 har ƙarshe. To wani ina jin shine ko shine ko tabbas shine wannan da ya sauka shine. Da ya janyo hadisin sai ya ce ba da kuɗin ma haramun ne. Sai na ce masa ina wajhul istidlali a cikin wannan hadisin? Sai ya ce ai saboda ai manzo sallama ya ce wa in qatalani, dan haka haramun ne. Kaga kwata kwata sai na fahimci bai fahimci wajhul istidlal din ba. Wannan wanda ya ce zai zauna da ni wallahi shine. Sai ya ce wai wannan kalmar tunda an ce kisa kaza kaza shine kuwa. Sai na ce masa a'a, koma wajhul istidlal shine fala tu'tihi. Na ce dan wannan la din la ce annahiya. Na ce cewa da aka ce kar a bashi, bashi haramun ne, duk da cewa bashi din ba haramun ba ne saboda akwai qarina, akwai qara'in da suka nuna bayarwa ba haramun ba ne, amma abin da yafi shine kakka bayar. Yawa, amma bayarwar ba haramun ba ne, akwai qara'in. Amma ina wajhul istidlal a ciki shine fala tu'tihi, kakka bashi, wannan la ce annahiya. Shi kuma wannan tu'tihi fi'ili mudari'i ne, kaga mabni ne ala hadfi harfi illa saboda fi'ili ne mu'tallul akhir. Da haka kuma a ka'idan malaman usulul fiqh shine annahyu yufidu tahrim. To kaga wanda suka ce ma haramun ne ka a bayar kenan, da kuma wanda suka ce a'a ba haramun ba ne, makaruhi ne. Makaruhi ne saboda ai asali dukiyar taka ce, fala tu'ti, a'a kakka bashi, ba haka aka so ba, makaruhi ne. To da haka wannan kenan. To kaga amma kwata-kwata bai san wajhul istidlal ba, to a haka kuma wai zai nemi wai ya zauna da ni. Shi yasa nace sai ne masa interview. In ya janyo ayar daga cikin maratibu dalala dole sai na fahimci ya sani ko bai sani ba. Akwai ibaratun nassi, akwai isharatun nassi, akwai iqtida'un nassi, akwai dalalatun nassi. Sa'annan a cikin alfaz akwai az-zahir, akwai annasu, akwai al-mujmal, akwai al-mu'awwal, wanda dukkanin wanda zai istidlali ya kamata ya fahimci abu. Shi yasa kawai in zo in zauna da mutum kawai jama'a su abin da suka ɗauka shikenan, kawai ya janyo aya da haka kawai shikenan. Wani wallahi ana maganar alwala ne sai ya janyo ayar da take magana akan aikin hajji. Kawai masu kallo abin da suke rayawa kawai aya ya janyo ta dace, babu ruwansu da wannan. To wannan in ka zauna da irin wa'annan ba kai wa al'umma adalci ba, wallahi ba kai wa al'umma adalci ba. Don ku za su zo da shubaha su batar da jama'a, jama'a su takabbara saboda ba su da mudubi na hangowa, su zo su takabbara ke ayya kawo hujja, saboda wa'yansu sun ɗauka kawai in ana tattaunawa in ka ji sun sallama an ƙure mai shi to yayi shiru, amma mutuƙar zai yi magana kawai shi kenan. Har yanzu fa maganar da ya ba sa duba mai take, shin ya kamata ya yi ta ma, shin ta dace da wajen, shin maganar ma ta dace da topic ɗin ma mahallin niza ɗin da ake tattaunawa. Kawai su kawai in yi magana shikenan, in ya janyo aya aya ya janyo hadisi ya janyo shikenan. To irin wannan shi yasa ina da ka'ida da tattauna, wallahi ba da kowa zan tattauna ba. Wannan kuma na faɗi shi, duk wanda kuma zai tattauna da ni sai na fahimce shi. Na tattauna da wayansu a baya wanda wallahi wani bai san yadda ake kafa hujjar ba ma, kawai janyowa yake. Su kuma waɗanda suke jahilai sai su ɗauka kawai ai shikenan, ai ya janyo hadisi, ya janyo aya, haka kawai. A'a, dole ba zan tozartar da ilimi ba.
Shi yasa da ya tsaya wallahi tambayoyi zan masa. Kuma ba topic ba ne kwata-kwata wannan abin. Kawai ina so ne in gane ya iya kafa hujja da Alƙur'anin, ya iya kafa hujja da hadisin, sa'annan menene dalilan da zai kafa hujja da su. Shin daga cikin dalilan zai kafa hujja ne da al'adilla al-muttafaqu alaiha? Shin zai kafa hujja ne da al'adilla al-mukhtalafu fiha? Kamar al-muttafaqu alaiha akwai alqur'ani, akwai hadisi, akwai ijma'i, akwai qiyasi. Wannan su ne al'adilla al-muttafaqu alaiha. Shin al'adilla al-mukhtalafu fiha zai kafa hujja da shi? Qaulus sahabi, al-istishab, al-istihsan, saddu zari'a, ijma'u ahli al-madina, shar'u man qablana, qaulus sahabi. Shin me zai kafa hujja da shi? Dole in sani. Kawai shikenan sai in zo in zauna. Ai abun ma da nake ma ai na yi adalci. Yanzu dukkanin wanda kaga ya zo a social media ya yi shiri, ya buɗe number waya, ya ƙi bai so ba, sunna ta ce ya ɗabbaka. Kowaye ka zo kai shiri live, ka ɗauko aƙidun mutane ka tattauna a kai, ka ɗauko wani malami kai masa tsirara, sannan ka buɗe number waya ka ce duk wanda zai bugo ya bugo. Duk wanda ya wannan sunna ta ya ɗabbaka, ko ya ƙi ko ya so, sha'a man sha'a wa aba man aba, dole wannan sunna ta ce ya ɗabbaka. Ni nake zuwa in ɗauko littafi ko in ɗauko wani malami in bayyana ha'incin da ya yi, in masa tsirara kuma na buɗe. In na kawo in ce wane jahili ne, inda akwai ɗan da ya isa ya ce ba jahili ba ne ya bugo. Na zo na fa awa 3 a zaune. To duk wanda ka ga, duk da yake na ga wa'insu jahilai su ba sa ɗauko ƙadiyya ilmiya, sai su ɗauko wani topic wanda ba aya ba hadisi, ba shi da buƙatar aya, ba shi da buƙatar hadisi, ba shi da buƙatar ilimi. Saboda wannan ilimi ne itturari, ka je makaranta baka je makaranta ba ka san shi. Sai a ce wane ɗan ta'adda ne, ko a ce Sheikh Ali Isa Pantami ɗan ta'adda ne. To wannan baya buƙatar aya ko hadisi, ilimi ne itturari, fahimta ne kawai. In ka zo, a ni ba ɗan boko, a shi ba ɗan ta'adda ba ne saboda ai kaza, saboda ai kaza, saboda ai kaza, a shi ɗan ta'adda ne saboda kaza da wannan jahili ma zai iya ma ya bugo ma waya. Ka ɗauko ƙadiyya ilmiya ka zo ka tattauna, ka buɗe littafi kamar yadda nake ka gani. Shi yasa da suka fara buɗe wayar kakka ta cewa wani abin kirki suka yi, har yanzu ana nan an ɗora kwaɗo tanki. Jahili ne zai zo ya zauna, ba ƙadiyya ba ce ta ilimi, wanda ni kuma zan ɗauko ƙadiyya ta ilimi in ma tsirara kowa yana gani, sannan in buɗe layin waya in ce in an isa a kare ka. Haka kuma za a ƙare, ba wanda zai bugo ya kare ka ɗin. Shi yasa dole ina da tsari. To ko hakan nan da nake ba, ai ya kamata a yi min san barka, tunda ku malaman ku ba sa haka, su buɗe su tattauna ƙadiyya ta ilimi, su tuhumi 'yan izala cikin littattafansu, kuma su buɗe su karanta, su ɗauko cikin wata mas'ala ta fiƙihu su tattauna, su ce wani jahili ne ya ce kaza bai yi karatu ba. Nan na taɓa zuwa na zo na buɗe na yi wa wani tsirara, ya faɗa abu na sa muryarsa, ya kawo wata ƙa'ida ya ce malaman usulul fiqh sun faɗi idan ikhtalafat al aqwalu saqata al istidlal. Nace ƙarya ne, wannan ƙa'ida ba ita a cikin littattafai na fiqh na usulul fiqh, ba malamin da ya faɗi. In kuma an isa duk duniya na ɗariƙa a zo a kamo. Haka ne na gama, ba ɗan da ya bugo ya ce gata. Shi yasa don haka dole ina da tsari. Hakan ma da nake, kai ka cancanta baka cancanta ba, na zo ina shiri bugu, zan baka dama, jama'a suna jin ka, amma kawai ka ce a'a kai kana so ka tattauna da ni, in zo live ni da kai, kana zaune ina zaune, kawai shikenan, kawai sai in zo in zauna, kawai sai in zo in zauna, shikenan. Kawai ka zo ka ɓata lokaci, ka zo ka ɓata lokaci, daga ƙarshe in ga rashin cancantar ka, jama'a su ringa kai aba Alkanawi, kar ka zo, yaya ai ka ɓata lokacinka, ka zauna da wayannan, ai bai kamata a ringa zama da su ba. To dole in zo in ma interview, kowa ya neme ni haka zan.
Wallahi akwai waɗanda daga baya wanda na zazzauna da su. Duk da cewa ni tun a lokacin na fahimci cewa waɗannan jahilai ne, amma daga baya suka koma suna zagi na. Tun a lokacin na fahimci haka. Saboda mutum ne tun a zaman wani in kuka tattauna da shi tun a zaman kaga yayi awa 3 bai gamsar da kai ba, shi ma ya san bai gamsar da kai ba. Sai yake cewa sai ka dawo. Tun a lokacin kaga cewa bai cancanta ka dawo ba fa. Sai na sai ka dawo kace a'a kai ai ba za ka, saboda kai da ka kasa ka gamsar da me shi a cikin awa 3 to ya daye mami. Sai daga baya kuma wani sai ai ya fito ai shi yayi da na sani. Ni tun a lokacin ma ni ne da na sani. Shi ba shi da hankalin gane yayi da ya sani sai bayan watanni. Ni tun a lokacin ma na gane. A lokacin ma dan ina da hankalin ganewa. Amma wani sai yayi bayan awa, sai yayi kamar bayan kila ko shekara ko watanni sai ya fito yana sumbatu wai yayi da na sani. Ni tun a lokacin na yi da na sani ma saboda ina da hankali na ganewa ka cancanta ko baka cancanta ba. To shi yasa da haka ina da tsari. So da yawan waɗanda suke hayaniya a social media wallahi jahilai ne, wallahi. Ni ban ce ni mai karatu ba ne. Wallahi ban ce ni mai karatu ba ne. Dan har yanzu ɗalibin ilimi ne ni. Kuma neman karatu nake wallahi. Kuma neman karatu nake. Na san a cikin ɗaliban sunna akwai waɗanda da yawa gaba suke da ni, su ma ba malamai ba ne. Su ma ba malamai ba ne kuma gaba suke da ni. Da haka to ina da naƙasu ma a ɗalibtar kenan. Ina da naƙasu wallahi akwai su suna da yawa birjik. Akwai waɗanda in suka zo suna magana ni ban isa in tsoma baki ba, kuma ɗalibai ne na sunna ba malaman ba ne. In suka zo wajen sai dai in sallama. To da haka wannan shine abin da yake akwai. Shi sa ɗan uwa dai ya ƙi ya bari in masa wannan. Wallahi ba zan kawai fahimta zan yi shin ya iya kafa hujja da ayat ɗin, ya iya kafa hujja da hadisin, kawai shikenan in zauna. Kawai in ya zo ya karanto hadisi ko ya zo nan ai suka ji larabci, saboda jahilai ne yawanci suke bin mu. Wallahi yawancin su jahilai ne. Wani kawai yanda ka ga na ce ma shi abin da yake ganewa kawai yake yadda an ƙurawa ne ya ji yayi shiru. Amma mutuƙar yana magana shi gani yake ai ilimi yake bayarwa. Wani yana kira amma zan sa number waya yanzu, duk wanda zai kira ya kira. Da Allah wanda yake kira da wannan number tawa mai 88 da Allah ya daina kira. Yanzu zan buɗe wannan insha Allahu ga number. Da haka to wannan ina ganin shine abin da yake faruwa. Shi yasa ɗan uwa gaskiya da na zo na yi yunƙurin cewa zan ɗan yi wa ɗan uwa wannan, shi kuma ɗan uwa ya fahimci cewa ko wani abu. Dan in ni ne wallahi ba matsala, tambaye ni. In ka tambaye ni in ban sani ba kawai ban sani ba. Allah in ni ne babu ruwana da wani abu. Kuma idan cewa ni Alkanawi zan ji tsoro, ai ba zan zo in yi shiri in ɗauko littafin ka na karanta sannan na buɗe namba waya ka bugo ba. Kuma yanda ma ka ji shi kansa ya faɗi cewa akwai sanda ma na kira shi na ce ya zo ya kare. To ai wannan daban wannan daban. A wannan da wannan fa lokaci na ne fa zan ɗauke. Ina da abin da zan yi fa in ɗauke lokaci na in zo in zauna. Kawai sai in zo in zauna kawai duk in ɓata abubuwa na. Lokaci yana da tsada. Kuma wallahi ina da abubuwa da yawa da nake masu amfani. Da haka to ba zan yadda haka in zo in ɓata lokaci na akan wanda in mun tattauna ba za mu fahimci juna da shi ba. Kawai sai dai a sawa waɗanda ba su yi karatu ba shubaha. A'a, dole yana da kyau mu wannan. Shi yasa gaskiya na canza, amma ka sani ni Alkanawi ne. Idan kuma wani ya ce wani na je in tattauna da shi ya ce sai mun interview, wallahi zan tsaya. Yi min tambaye ni. Ai in ka ce da me zan kafa hujja, zan ce Alƙur'ani, hadisi, zantukan malamai magabata ko. To yi min tambaya, ƙaƙa ake fahimtar nassin, ƙaƙa ake fahimtar dalilin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To dan uwa ina jin fa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan uwa, da wa muke magana?
Na'am malam, ina muku fatan alheri.
Na'am, ni ma ina man fata alkhairi, ya gida?
Kuna magana da Aminu Abu Khadija daga Damagaram.
Okay malam.
Alhamdulillah.
Amin, na'am. To gaski.
Na.
Na'am, muna
Dan daure mana kai ga ƴan uwan ɗari ne.
Na'am.
A duk lokacin da za mu yi karatu mu ɗaliban Ahlus sunna da ko malamanmu na sunna muna masa adalci, amma su lokacin da suka tashi bisu mana adalci.
To Allah ya sa su gane.
Yanzu hirarrakin da yau kana tsakaninku da wannan bawan Allah, kowa ya ji ya san da cewa wannan bawan Allah gaskiya ce bayya so.
Allah ya sa mu dace.
Ko me ake da kuka da shi, ko ya barka kai magana, ya ki barin ka kai magana, ya tsaya sai ka baka mai ke. Yana yanzu ina ganin cewa malam irin waɗannan bai kamata ba ba su dama da kuma lokaci na a tattauna da su, domin duk mutumin da ka fahimci cewa bai son gaskiya, a iya fahimta ta bai dacewa ka tattauna da shi.
To kaga ai
Dan ba wai shi karan kan shiga ne ba, ko su ɗaliban da suke bibiyar shi ba za su iya fahimta cewa ga abin da yake cewa ba.
To ka
saboda mu da ma ta kullum abin da muke na'am.
Abin da yake faruwa yanzu da ya neme ni na ce masa a'a. Kaga kila ai ya zo yana surutu ko ya ce ai na ji tsoro ko.
Tabbas haka ne. Ni ba na gani ba a shafin Sarki Zaki a ƙone da zaran ka bugo suna program sai a katse ka ba dan saboda suna jin tsoro.
To kaga yanzu da a ce sanda ya neme ni na ce ba zan yi da shi ba, kaga kila ya fito yana yin magana, amma yanzu da na kawo shi live yayi abin da yayi, a yanzu in ya fito yayi magana ko ya ce an yi kaza an yi kaza, ai ku ne za ku ce masa ƙarya yake ko ba ni ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam.
Yawa to kaga
yanzu kun ga irin wayannan ko tattaunawa ce da irin su wannan nake ga malam babu wata fa'ida da za ta ba da, iya tunani na amma.
A gaskiya ne, gaskiya ne, tunda idan ana magana kaga babu tsayawa.
Ana yin ta ne domin waɗanda ba. Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Ana yin ta ne domin wanda ba su gane ba su gane, to kuma shi bai bari ma mutum ya magana, bare a iya fahimtar ina aka sa gaba, bare har ama mutane adalci, domin su ai su masu saurare ba marasa hankali ba ne, masu hankali ne, tunani ne kuma.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace to.
Ina suna amin amin malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, nagode. To abin da yake faruwa kenan. Da aka yan uwa wannan shine, amma da aka za a iya kira, wannan ba wani abu ba ne. Kowa zai iya kira. Wannan daman shine dalilin. Wannan shine dalilin dama. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Alhamdulillah. Ya. Hello?
Idan na haka kuma daga nan yana.
Na'am, muna jin kaɗan wa.
Muna yi muku fata da yin kuma muna da kuma muku da da kuka yi.
Okay, alhamdulillah.
Abubuwa.
To dan uwa ina jin baka da network sosai, haka muryarka tana ɗan rawa. Assalamu alaikum. Na'am, insha Allah. To wannan abin da yake faruwa kenan, shi yasa ni ba ni da haufi ko wane ne ya zo, amma haka kawai ba zan zo na ɓata lokaci na ba. Ina da ɗalibai da nake koyarwa, akwai gurare da nake zuwa karatuttuka, da haka amfani da lokaci abu ne mai tsada. Naka wannan shine kawai abin da zan iya yi. Assalamu alaikum.
0 7 0.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Mala Alkanawi, na wuni.
Na'am, alhamdulillah, ya gida?
Alhamdulillah, ya
Alhamdulillah dan uwa.
Malam, Allah yau rayuwa albarka. Malam, a gaskiyan gaskiya duk mai son gaskiya da kuma mai bukatan gaskiya ko kuma da mai neman gaskiya.
Na'am.
Yana da kyau, yana da dukkan muhimmanci ya je karatu, wannan shine kawai.
Gaskiya ne.
Gaskiya har a kullum duk lokacin da nake ganin wani program naka, wallahi sai na ƙara list a cikin list da nake nema na cikin littattafai da zan siya.
Allah ya samu dace.
To Allah ya saka maka da alkhairi yana.
Amin amin, nagode nagode.
Allah ya ba da Allah kuma ya ba mu haƙuri da juriya kuma da yi don sa.
Amin, wannan shine babban abin yi. Amin, Allah ya sa.
Yawa, wannan masoyinka Isa Yunusa daga garin Biu.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi, Malam Isa. Nagode.
To masha Allah. Barakallahu fikum.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh, akwai Sheikh Al-Ilmu Zinatul Fata. Sheikh Al-Ilmu Zinatul Fata, ina ganin Sheikh ka neme ni a na WhatsApp yauwa. Sheikh, a WhatsApp za ka neme ni, Al-Ilmu Zinatul Fata, ga numban nan an sa gashi nan a farko, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, gashi nan na sa number na kafe ta a wajen comment. Wato da wannan number ne za a yi kira na ta WhatsApp insha Allahu, in dai ka kirawo kuma zan gani. Shi yasa contact ɗinka ina ganin a wayar da nake amfani da ita a shine contact ɗinka yake.
08135.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Barka da malam.
Na'am, barka dai, da wa muke magana?
Alhamdulillah, kana magana da Ali.
Halliru.
Ali, da ni kake magana.
Na'am.
Na ce
Assalamu alaikum. Da Allah wanda suke da contact ɗina su daina kira ta wannan number mai 88, a'a ba da ita ake ba. Da haka zai kai ga ɓata abin. Yauwa, da Allah wato su wannan da Allah. Don haka ba a wannan ake kira ba, a wanda ake kira shine wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Assalamu alaikum. Ya ne Alkanawi?
Ya Sheikh, ya gida?
Kallo ya.
0 9.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa kana ji?
Na'am, ina ji Sheikh, ana jin ka sosai.
Baka yawa, to yayi jiya kai wani program a Isha FM.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi na so in sa baki na yi ban samu na mun kira ba.
Eh Sheikh, insha Allahu a wannan fejin da ka gani in Allah ya yarda muna da shiri da kai, kuma ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Insha Allahu zan kiranka, insha Allahu zan zo, ni dai kawai ɗan kallo ne, da kuma in na zo na zauna zan zo da kai insha Allahu a yi karatu, a buɗe layin waya a yi tambayoyi, insha Allahu zan zo da kai.
Ya yi daidai. Sannan kuma shi wannan wanda yanzu yake kira yake surutun nan.
Eh.
Naga kana neman mustawan karatunsa.
Eh, abin da ke faruwa saboda in san cewa idan ya zo tattaunawa da ni ya iya kafa hujja da aya ko da hadisin. Saboda ka san jama'a su kamar yadda ai ce ma ba sa lura, wani ana maganar sallah in ya janyo aya hajji, wallahi wani baya zata hujja ya janyo. In baka wani misali, ina da wani karatu da zan zo na yi insha Allahu. Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, wallahi ya janyo wata aya ya kafa hujja da ita, kwata-kwata da zancensa da ayar babu alaka. Ya ce wai Allah ya ce duk inda mutum yake bauta Allah yana ganinsa, manzan Allah ma yana ganinsa. Sai ya janyo ayar wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna.
Wal mu'minun.
Haka kuma ya taba janyo ayar da ya ce wa alamu anna fikum Rasulallah.
Wai cewa annabi yana nan a raye saboda wannan ayar.
Na'am.
To kaga irin wayannan abubuwa wanda yake bai yi karatu ba sai zata haka ayar take.
To,
Kuma cewa ya kafa hujja daidai da inda ya dace ya kafa hujja.
haka ne.
To kaga irin wayannan dole ne mu san da suwa muke tattaunawa dole.
Na'am.
Cewa in mutum ya zo ya janyo hadisi, to ina wajahul istidlal a cikin hadisin, wace gaba ya kama, sa'annan hakan shin ayat tana nuna haka, shin akwai ihtimali qawi cewa zancensa haka ne, zai iya ɗaukar hakan?
Gaskiya ne. Na'am.
Kawai ba mu zo mu zauna ba.
Na'am.
Wallahi wa'yansu sheikh kawai in suka ji an janyo aya daidai ne ba daidai ba ne, ta dace ba ta dace ba, kawai su an kawo hujja.
Na'am.
To kaga in muka ce za mu ringa tattauna da kowa, ai ba mu yi wa al'umma adalci ba gaskiya.
Haka ne. Amma ba nake so wannan ba ya kira so biyu so uku ya yi tsokaci wa ya yi talik karatun ka ba.
Shi yasa yana ma kira ma.
To ai ka san mustawan shi yanzu wannan.
Gaskiya na sani, amma yanzu in na gaya masa ai ba zai taɓa yadda ba shi. Kuma jama'a ma ƙila akwai 'yan ɗariƙar, ƙila akwai 'yan ɗariƙa.
Ina za ka ba ka bashi ya hau iska ka tube shi a sama ka bari, haka za ka yi fa. Ka bashi ya hau sama ka tube shi a sama cak sirara ka bari, haka za ka yi, ba sai ka saka ne mustawan karatun ka ba. Irin shi wannan kof da kawai za ka bari ya mutu. Duniya ta ɗauki shara shaida a kansa.
Eh wallahi shek, amma saboda shek akwai lokaci yana da tsada, akwai ɗalibai, akwai abubuwa. In ka yanke ka zauna ka ɓata kanka lokaci, ka kashe wa'yansu abubuwan, hatta su ma mabiya na sunna zaka ji suna cewa ai ka ɓata lokacin ka, kai ma bai kamata ba, kuma suna da haƙƙi.
Kwarai haka ne.
Dan suna so ne a tattauna dan su fahimta, ko da su ga gaskiya daga wajen wani, in ya cancanta su karɓa su karɓa.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah ya sa mu dace shek. Shek insha Allah zan neme ka.
Amin, na gode sosai.
Yawa insha Allah.
Ba damuwa, ba damuwa, yana jiran kiranka.
Na'am shek, insha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Warahmatullah.
Mala Adam ne.
Malam Adam ne, a Sheikh Alkanawi.
Ya gida Mala Adam, kowa lafiya?
Alhamdulillah, masha Allah.
Na'am, ya Ingila?
Na saurari program jiya.
Na'am.
Na kwana ina takaici. Na saurari program jiya malam. Na kwana ina takaici.
Ya salam Mala Adam. Na'am.
Gaskiya malam bai kamata ba, saboda kwata-kwata abin da wannan ya zo shirme, magana ta gaskiya kenan. Kwata-kwata babu ilimi a cikin abin da aka tattauna jiya. In the sense, kamar misali, for example, ka tambaye shi ya kawo kaza, sai ya dinga nakari ya kawo wani labari ko wata hira, kuma baya warware abin da aka tattauna akai.
Ya salam. Allah ya sa.
So gaskiya ni ma malam ina I'm in support cewa duk karatun da za yi a gaba, gaskiya gwanda a wannan kwakwalwar mutum da kanshi tukun ya ma san me ake nufi da tattaunawar gaba ɗaya, sannan sai a kawo shi a tattauna da shi, in dai fa'ida ake so a samu. Ita shawara ta gaskiya ne wala.
Ba matsala insha Allah, kuma za a yi aiki da wannan shawara insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana? Na'am.
Ana magana da Muhammad Suleiman ne daga Saudiya.
To Malam Muhammad Suleiman daga Saudiya, barka da zuwa.
Barka dai malam.
Na'am, ya gida?
Alhamdulillah malam.
Na'am.
Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin amin. Allah ya sa mi saboda Allah, Allah ya karɓa kuma.
Amma amin ya rabbal alamin. Mu kuma masu ji Allah sa mu daga bambancewa.
Amin amin amin.
Mu daga amfani da abubuwan da muke ji.
Amin amin amin.
Allah lokaci nake so in yi kamar dai abin da ke faruwa yanzu.
Na'am.
2 8 9 1 7 7 7.
Marar jiya na
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci.
Na'am, an lafiya.
Alhamdulillah, muna muku fatan alkhairin kuma.
Alhamdulillah. Da wa muke magana?
Allah.
Assalamu alaikum.
Yawa, assalamu alaikum. Kira, assalamu alaikum. Yawa, da Allah wanda suke kira ta wannan layin, ba a kira ta wannan layin mai 88. Ga number da za a yi kira nan, a nan na sa ta a wajen comment, na kafe ta ma. Na'am Sheikh, yawa muna jin ka Sheikh.
Yawa na ce jiya na bi karatunka Isha FM.
Na'am.
Wallahi malam gaskiya tun da nake bibiyan karatun ban taɓa jin karatun da bai mun ba ma karatu aka ba, kamar tattaunawa ne kawai na baki.
Irin na imu imu haka kamar jiya.
Ya salam.
Saboda gaskiya ni kamar yadda ka faɗa ne, ka ce zaton ka za a yi tattaunawan karatu ne. In tattaunawa baki da baki ne, kowa wannan na da wannan ɗan bakin nan. Malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza. Kuma har gobe kowa faɗi yake ra'ayin shi. Amma in za a zo na a fahimci juna a yi karatu, littafin ku kaza kaza ne, littafi kaza kaza ne. Eh haka ne, a ba haka ba ne. Wallahi ta bage saboda na ji haushi ma har ban san yaushe bacci ya ɗauke ni ba.
Allah ya sa mu dace.
Duk wanda zaka zo na a tattauna da shi. Mu da muke bibiyan ku a miyar rabbal alamin ɗaliban ilimi, mu muna so maka a kawo mana wanda ya san me yake yi a cikin kowane aƙida yake.
Gaskiya ne.
Zai
0 7 0
kaza wannan baki ne, saboda akwai hujjoji ko kowa ma na da irin wannan hujja, ai malam wani kaza ya ce kaza, kar ka zaɓi kaza, kai kaza. Amma ina ne aka faɗa a Qur'ani ko a hadisi ko a wannan ɗan malamai ko a littattafan?
Gaskiya ne.
Wannan shine asali.
Gaskiya ne.
Kaga mu da muke jin ku za mu zauna mu yanke hukunci.
Gaskiya ne.
To gaskiya malami ma ina tare da kai a wannan shawarar, ba kowa ya kamata a zauna da shi ba.
Gaskiya ne.
In yana jin hira ne zai samu wasu su hira, amma in za a yi maganan karatu a yi maganan karatu, mu ma mu karu.
Gaskiya ne.
Na gode malam, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya rufa asiri duniya da lahira.
Amin amin, na gode. To har yanzu dai muna jira masu kira na game da shawarwari da abubuwa kamar yadda kuka ji ina gaya muku, wannan shine daidai. Yawwa. Mutum ba mutum ko ya ce to ga ɗan uwana ga yayi min message duk dai da yake ban sani ba.
0 7 0 5.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ɗan uwa ba a jin ka. Da haka ba a jin ka ɗan uwa. Sheikh Naji kai.
0 8 1.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Abubakar ne Muhammad daga Lagos.
To Malam Abubakar, barka da zuwa.
Yau.
Na'am.
Ina magana Alkanawi ne?
Eh, Alkanawi kake magana da shi, gaskiya ne.
To, Alkanawi muna lafiya.
Alhamdulillah.
Barka da fama fa.
Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Barka da fama, Allah ya ma rayuwar albarka.
Amin amin amin.
Allah ya baka lafiya da kariya.
Amin amin amin. Nagode, nagode.
Saboda na yanzu ina ga yan program naka da kai da wani wanda ma bai ma san abin da ya kai ba.
Assalamu.
Yace bari in kira ka ma barka da fama.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa.
Ba ina son kuma ina son rayuwa, Allah ya wa rayuwar albarka.
Amin amin. Nagode, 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 nagode.
Na gode haka na wai.
Na'am, alhamdulillah. Assalamu alaikum. To na ga
2 1 8 9 1 7.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan uwa direct.
Malam barka da wannan lokaci.
Na'am, ya gida?
Masha Allah, sannu ku da ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah.
Sannan ku da himma kuma.
Na'am, na'am, nagode dan uwa. Sannun ku dai.
To masha Allah, ko dai ina jinjina ga malam da kuma ainihin gabaki ɗaya maluman na sunna gabaki ɗaya duk inda suke faɗin duniyar nan.
Na'am.
Domin babu ni'ima kamar ni'imar musulunci da kuma ɗanta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dangane da kuma abin da ake tattaunawa muna saurare 100% insha Allah a kowane lokaci malam.
Na'am. Allah ya saka.
Kenan kuma kafa hujja kan aya da ba ta magana akan wani hukunci da ake magana akan shi. Wannan ba sabon abu ba ne wanda suke kafa hujja akan shi. Wanda an sha samu daban-daban wannan abubuwa.
Zaka yana da wata fatawa ta Sheikh Sharif Salih Ibrahim Sharif Salih afwan, wanda yake magana akan ainihin attidda'u da sarwansu, wanda su har ayoyi suke kawo masu goyon bayan hakan kuma hadisai. Lakin shi ya ce wannan ma anzalallahu bihi min sultan. Ina da wannan fatawar tana nan a gare ni. To a nan dai ina ganin da su da shi sai an auna waye ya fi ilimi. Muna kyauta mishi zato, yana ganin akwai alamun ilimi ta tare da shi bisa kai ga sauran. Sannan kuma malam, a kowane lokaci ina ƙara baku haƙuri dangane da mu'amala da ire-iren wannan mutanen. Ka ji wannan da kuke magana da shi ɗazun nan. A in ka lura ba wai zowa ne domin ku yi karatu ba, sabbatu kawai zo yi. Tunda ɗaya ma bai bari ka yi magana a kai ba. Da haka mu sai dai mu ce alhamdulillah, saboda ba ma furci sai tare da ilimi. Malumman mu a kowane lokaci abin da muke gani suke karantar da mu kenan. Kada ka furta abin da baka da ilimi a kansa, kuma sai mu shiru saboda ba mu karanta ba mu sai mu saurari malumman mu. Da haka nake cewa Sheikh Muhammad Sani Alkano, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya sanya da ainihin albarka cikin karantarwar da ake yi.
Amin amin. Allah ya saka.
Insha Allah kana tare da Inusa Sadiq ana dan Nijar ne.
Na'am, sanda zuwa Malam Yunusa. Allah ya saka da alkhairi. To akwai masu kira ta WhatsApp sosai wanda ya kamata su ma mu ɗauke su sai in tashi kuma. To wannan abin da yake faruwa kenan, shi yasa da haka ƴan uwa wannan shine gundarin gaskiya. Duk wanda ya zo zai tattauna da ni wannan ƙofa a buɗe take, amma sai na ƙwanƙwasa ka tabbas. Kuma assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
0 7 0.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, da wa muke magana?
Malam, sunana Abubakar Abdulkadir daga Kano.
To Malam Abubakar, barka da zuwa.
To masha Allah, Malam, ubangijin Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan aiki da ake yi Allah ya sa ana yin shi da ikhlasi, kuma Allah ya karɓa mana.
Amin amin, Allah ya yarda, Allah ya sa.
Ya kuma bayyana mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya gwada mana ɓata ya ba mu ikon guje mata.
Amin amin, insha Allah, amin, Allah ya yarda.
Masha Allah, ni wani malam wani roƙo nake so in yi dan Allah dan Annabi da ban sani ba zai samu ko ba zai samu ba.
To Allah ya sa zan iya.
Yawwa, alfarmar da nake nema malam shine kaga yanzu kamar mu fejin shi malam, kamar wannan fejin na malam. Muna yawan bin karatuttuka daban-daban daban-daban, amma malam yanzu ina ganin ya kamata a ce mun yi koyi. Abin na dan fita daga maudu'in abin da ake tattaunawa malam, ba matsala ko?
To saboda yanda za a yi, to amma ina jin ka.
A'a malam, idan zan shiga wani hali malam sai in bar nan ba ta da Allah, ko kuma bayan karatu sai in kira mu magana maka da awata.
Eh zai fito insha Allah, zai fito in Allah ya yarda, Allah ya Amin amin insha Allah.
To shi kenan. To na gode.
Amin amin. To wannan abin da ke faruwa kenan. Amma akwai ɗan uwa wanda ya zo, na ga yayi message amma ban gane abin da ya rubuta ba.
0 7
Amma ina kiransa, kila yayi voice haka na message amma ban gani ba. Wannan kenan ɗan uwa da ya sauka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, na ga kayi kira amma ban ji ba gaskiya, bana jin voice ɗin.
Anya kuwa na kira, ban kira ba, sai dai ko in kiran ɗazu ne.
Okay, uwa na kayi voice.
Eh voice, na yi voice mana. Ca na ce na yi mamaki mutumin da kake so a misali ka tabbatarwa da duniya ba akan daidai yake ba, wai kuma shi kake ƙoƙarin cewa wai dole sai ka tabbatar da mustawar iliminsa. Ai ni sai da na hau kan Facebook din na ga wai title din da kai ma akan bidiyon naka wai tantance Yahaya Hassan kawai. Wallahi Alkanawi sai abin ya bani dariya, wai tantance ni ma za ka yi imagine.
A to yanzu malam ya kawai shikenan malam Yahaya kawai sai in zo in zauna.
Dariya ya bani wallahi Alkanawi, wai tantance ne za ka yi.
Eh abin da yasa ka samun shakku, kamar yadda ai nace ma kai wannan maganar na wannan hadisin nan na cewa A'a ba shi ba.
afatul ilm.
Akwai sanda nake tattaunawa akan qadiyya ta prop Na wannan hadisin nan da na ce ma ina ne a wajen alistidlal, sai kake cewa wai A'a, ba shi ba.
Na maganar dalili akali kenan.
Wani kira na tattauna na janyo wannan hadisin da ke cewa ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali.
To, yuridu haka da mali.
To nan wajen da na tambaye ka ai wajen istidlal, da na ga ka tafi can wani waje, to tun daga lokacin ka sa min shakku gaskiya game da kai. Shi yasa to na ga cewa ba lalle ba ne ai mu fahimci juna da kai idan na zo da kai. Shi yasa gaskiya wannan kuma yana da kyau, kuma da ka tsaya san baka sauka ba, inda a ce mun tattauna ka ba da amsa, wallahi in kin zama nema su jama'a ai suna da hankali sun sani. To amma sai baka banni na yi magana ba.
To yanzu a misali Alkanawi,
Eh.
yanzu a misali a matsayina na wanda ake tuhumata da waɗansu maganganu wanda suka sauka daga kan doron shari'a, sai aka ce a misali an je da ni gaban alƙali, ana ƙoƙarin in yi defending ɗin kaina a misali. Ai idan na kawo magana ta gaskiya za a tabbatar da gaskiya ce, in kuma ƙarya na kawo da ita za a yi mun hukunci. Da haka ni a tunanina idan muka zauna ni da kai a misali, wannan debate ɗin da za a yi a misali, kaga idan ma na yi magana ta rashin ilimi kuma ina da awar ilimi, to kaga ai mutane ne za su yi wannan hukuncin. Kai dai ƙoƙarin ka ya za a yi ka tabbatarwa da duniya cewa abin da nake kai ba gaskiya ba ne, kuma kai ne za ka yi winning. Ina ga wannan ba wani abu ne na iskal ba, ko ba haka ba?
Eh, abin da ke faruwa kana ji, ai ya kamata ma ka jinjina mun, kuma ai na baka dama, tunda idan na zo yi ina buɗe number waya, na sa number waya kuma kana kira, kowa yana kira.
Ina jin ka. A kana jina? Kana jina? Kana jina?
To amma wannan wani abu ka nema, wani abu ka nema wanda kuma gaskiya zan katse ina jin ka.
Kana jina? Kana jina? Ni wallahi na jinjina ma Alkanawi, amma kuma na yi mamaki wallahi.
A'a, kakkai mamaki.
Wai da kuma ka dawo kake cewa ai na bibiye ka daga baya, kake cewa wai su kansu malaman ku, wai idan ya zama na kun zauna da mutumin da ba ages ɗin ku ba ne ba, wai su ma abun yana yi musu kamar irin something pain dai a zuciyarsu haka.
A'a, ba wai malaman mu ai ce ba, ɗalibai waɗanda suke bibiya, ɗaliban ilimi, su ma suna da haƙƙi kuma.
To na da ji wannan. Eh, to shine, to kaga ina ga gwara ma ka tsaya akan wannan hujjar da ka ce kai ka san babu ta yanda za a yi ka ce wai ya haya sahabi at-Tuhami as-Sankawi da ya kirawo ka bai san da aka sa gaba ba. A misali, ai ni wallahi na ma fi son irin wannan kai Alkanawi, kai da ka fuskanci cewa ban ma san a ina aka sa gaba ba a misali, ba sai ka samu ka takure ni ba, kai mun guduma kawai kwaf ɗaya kai ka wannan ka kore ni. Ai haka ake yi.
A'a, kana ji wayan da ai nace.
Ai lallaɓawa za ka yi da ka fuskanci cewa ban fahimci inda aka sa gaba ba, sai an tara mutane ta yadda zan fi jin kunya sosai, ta yadda za ka tabbatarwa da mutane matafiyar Shehu Tijjani da maganganun da ya a Jawahirul Ma'ani ba gaskiya ba ne. Wannan ai haka ake yi. Kai wannan ai dama ma ka samu da zaka rana ka samu da zaka shanya garinka.
To amma baka ji abin da nace ma ba, wa'yansu daga ciki ba sa tantance mutum dalili ya janyo ko ba dalili. Wallahi akwai wa'yanda misali ma ka kafa hujja ne su. Babu aya ba hadisi, kai ta buga misali sai ai takabbara. Ko ka janyo aya ta yi gabas, zancen ka yayi yamma, sai ai kabbara. To kaga irin wannan suna da kyau, yana da kyau a ƙwaci imaninsu.
To kaga, to ka san ko su waye waɗannan?
A suna bin mu, su ma suna bin mu.
To majority kaga ai a cikin ku ake samu, musamman ya shafi Kabiru Gombe. Gombe wannan karatun da yake, ai in ban da ihu ba abin da yake yi.
A
Daga ya zaka ga aya ta yi gabar, shi kuma karatun sa yayi yamma.
a
Wallahi azimi haka ne.
Inna lillahi.
Wannan karatun haka yake.
Kaga a live fa kana zagan mana malami, ana jin ka live fa, amma kana zagan mana malami.
Ai a wallahi ban zage shi ba Alkanawi, kada kai mun sharri.
To shikenan.
Ni abin da nace Kabiru Gombe, ko ka fi son sai nace shak Kabiru Gombe.
To ba matsala. Assalamu alaikum, tunda na ga ka shiga wata tasha. To abin da yake faruwa kenan, shi yasa ƴan uwa ku yi haƙuri. Wannan shine wanda ɗan uwa da ya kira na kenan. Kamar yadda nake gaya muku, ni ɗin nan da kuka gani ba ni da wani wannan gaskiya, kowa yana da haƙƙi. Tabbas kowa yana da haƙƙi ya kira. Kuma wanda in nace ba zan zauna da mutum ba ban masa adalci ba. Amma da yake zan yi amfani da lokacina ne, yau na zo na zauna da mutum, to yana da kyau in san da wanda zan zauna, gaskiya ne. Kamar yadda na ce jama'a wa'insu sai an riƙe musu imanin nasu wallahi, amma gudu yake. Dan wani kawai ko surutu aka yi ko misali aka kafa, Allah kabbara yake, ko aya aka janyo kabbara yake, ko da zancen ba shi da alaƙa da ayar. To kaga irin wa'annan yana da kyau A ce a san da waɗanda za a zauna, gaskiya wannan shine dalili. Shi yasa kada ku zarge ni, kuma ku kanku kun san wannan ba tsoro ba ne ko ba shayi ba ne, tunda in tsoro ne ba yanda za a yi in zo in yi shiri na buɗe number waya kowa ya kira, da wanda na san zai kira, da wanda ban san zai kira ba, da wanda na san shi, da wanda ban san shi ba. Wani ma a cikin waɗanda suke kira wallahi ma wani ya fi ni karatu, wallahi a cikin masu kira wani ma ya fi ni karatu. Wani aƙidan mu ɗaya, malami na ne ma zai kira na ya yi ta'aliki ko ya wani gyara daga cikin abin da na faɗi a cikin ma masu kirar. So da yawa akwai malamai na sukan bugo. Da haka to kaga wannan kenan. Amma wannan zan kashe lokaci na in tsaya na bar abin da zan yi. Ga wani ɗan uwa ya kira bayan kuma gaskiya na kusa tashi. Tabbas ɗan uwa na kusa tashi, amma kai ne na ƙarshe. Kai ne na ƙarshe da kai shikenan. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am. Dan uwa, da wa muke magana? Daga kai shikenan insha Allah.
Ina magana da Musbahu ne daga nan Saudiya.
Okay, Malam Misbahu, barka da zuwa.
Barka da ya gari, ya aiki, al'amura.
Alhamdulillah.
Kamar Allah saka muku da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah Ubangiji ya sa ku gani hasana.
Amin, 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 Malam Misbah.
Kuma muna karuwa kuma muna fahimta, Allah Ubangiji ya ƙara fahimtar da mu ya rabbul alamin.
Amin, amin, amin. Nagode.
Gaskiya muna jin daɗi ƙwarai da gaske, na doko ne in yi godiya kuma in yi fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Misbah.
Alkhairi, salamu alaikum.
Mun gode, mun gode. To wannan shine abin da insha Allah a nan za mu tsaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.